Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan yasa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a barki a baya? To ki kulla alaƙa da cibiyar Al'afiya.
Ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Faɗi abin da ya kawo ka, ka gama ka tafi.
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni. Wai me yasa Farisa a kowane lokaci kike son titsiye ni ne? Idan fa akwai wanda kike so, to na tabbatar da cewa wallahi na fi shi. Ballantana na san babu kowa a gurin.
Ba a faɗa maka cewa ina da wanda nake so bane, ko kuma su waɗanda kake magana da su ba su faɗa maka cewa ina da saurayi ba? Ba maganan fiko fifiko ake magana ba. Malam, soyayya guda ɗaya ce. Ba a rarraba ta. Ni kuma ina da wanda nake so, ina da wanda na ba wannan san. Me yasa kake so ka rusa min farin ciki na?
Wanda kike so, Farisa, ɗan shaye-shaye ne. Kuma na tabbatar da cewa a cikin gidanku ba za a taɓa bari ki auri ɗan shaye-shaye ba. Idan ma akwai wanda kike so, to na tabbatar da cewa bai kai ni ba. Ballantana babu kowa. Kin ga kenan Bilal yana da sauran dama.
To idan kana mafarki cewa ni Farisa za ka aure ni, to ka farka. Domin kuwa na gaya wa duk mutanen da suke gidan nan cewa ni ba zan aure ka ba.
Bakin da baya ƙarya ya faɗa min cewa ba za ki taɓa auren wanda yake shan taba ba. Don haka ki ƙara fito da wani salon na gujewa rayuwa da ni.
Idan na kashe kaina, na gujewa aure.
Jahili shine kisan kai yake abin sha'awa a wurinsa, amma mai ilimi ba zai taɓa aikata haka ba. Saboda haka na san ke kanki ba za ki iya kashe kanki ba, ki nemo wata shawarar dai.
Haka kace? To idan har ban kashe kaina ba, zan kashe duk wani wanda yake da sa hannu a cikin raya aure na da ni da kai. In ya so na ƙarasa duk shekarun da zan yi a duniya a gidan yari.
Farisa, ba za ki iya kashe kanki ba. Ya za ki da aya Alƙur'ani da take cewa duk mutumin da ya kashe mumini mai ibada zai dawoma a cikin wutan jahannama?
Bilal, na yi maka magana. Na tsoratar da kai da maganganun da nake yi maka. Amma ka ƙi fahimta na. Ka ƙi fahimtar cewa ni ba na son ka. To shikenan. Zan ci gaba da yi maka biyayya.
Zan ci gaba da fitowa a duk lokacin da ka zo cikin gidan nan, amma fa ka sani, duk abin da ya faru kai ne ka jawo. Kun tsaya kun yi ka gama? Ka gama in tafi?
Haba Farisa.
Kul, kul, kar ka sake. Ina magana da shi ka sako min baki, kar ka sake.
Farisa, samun lambarki.
Kar saka namban da na yi maka ya baka dama ko kuma ya sa ka yi tunanin cewa na janye daga ƙudurin da nake da shi a tsakanina da ni da kai.
To shikenan, ki yi haƙuri. Idan har kina ganin cewa ba za mu iya daidaitawa ba, da mu ci gaba da irin wannan abubuwan, na haƙura. Mu je.
Sarki ya tabbata da ubangijin da yake kusa da shi. Kada ka janye, matuƙar za mu dinga zuwa tana fitowa. Ka ci gaba da kyautata mata, wata ran za ka yi asara.
Wai ni ina ne fi mana sauƙin zuwa gidan Hajiya ta sama ne?
An gane ina ne ya fi mana sauƙin zuwa ba, ba Khadija. Ke ce fa mai fita ki dinga yawo a gari. Ni kin ga ina zuwa wani guri ne, ina zan san hanyar da za mu bi mu je gidan Hajiya. Dan Allah ki yi gaba mu je.
Yanzu dai ta nan za mu bi ko ta nan?
Ki yi gaba mu je.
To, mu bi ta nan. Ni fa yaya? Ya kamata ki zauna ki yi wa kanki tunani da abin akan abin da ya fushe ki. Wai ki zauna a ce wai sai kin jira hukuncin gida, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda su gani suke yi su zaɓa mana mutum mai addini ko kuma mai kyakkyawan hali shine daidai.
Khadija kenan. Ko da a ce na ci gaba da san Ma'aruf a cikin raina, ke kin fi kowa sanin na tsana mutumin da yake shaye-shaye, musamman ma shan sigari. Kin ga babu dalilin da zan aure shi ya zama mijina in ci gaba da rayuwa da shi, rayuwa ta har abada. Ke ya kika ji kalmar nan a cikin bakin ki?
Wannan fa ba wani babban matsala ba ne. Da ki auri wanda ba kya so, ai gara ki auri mai shaye-shaye. Duk da na san ba za a kwashi da daɗi ba.
A gaskiya na riga na haƙura. Ni ba zan iya auren Ma'aruf ba. Na riga na haƙura, kawai su aura min Bilal.
Assalamu alaikum.
Yaya, magana fa yake miki.
Dalla zo mana.
Farisa, Farisa. Ko babu komai, a baya muna ƙaunar junanmu. Bai kamata a ce yanzu soyayyar da muke yi ta koma ƙiyayya ba.
Ya koma Ma'aruf, ya koma, domin kuwa baka taɓa faɗa min cewa ka zo cikin rayuwata ce domin ka cutar da ni ba.
Farisa, sam ban yi niyyar cutar da ke ba. Kowa da irin ƙaddararsa a rayuwa. Ni shan sigari ita ce ƙaddarar rayuwata.
Kaga, ka adana kalamanka, wataƙila za su yi maka amfani nan gaba. Domin kuwa ni ba za su taɓa yi min amfani a wajena ba.
Farisa, shan sigari ba fita daga musulunci ba ne. Ya kamata a ce ki saurare ni, ki ji me dalilin da ya sa nake shan sigari.
Babu ruwana da dalilinka, domin kuwa ba ni da haɗi yanzu da kai, domin har na amince a gidanmu da ɗaura min aure da ni da Bilal. Kaya kenan, babu ruwana da kai. Zo mu tafi.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Hanyar Allah tana da yawa.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta.
Kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar, alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer.
Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
Adireshin mu na garin Kaduna, muna a kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai lamba B14. A Kano kuwa muna Zoo Road, gidan ɗan Asabe, a Triple A Plaza, shago mai namba 007. A garin Katsina muna round ɗin Headquarter, Khalilur Rahman Plaza, shago mai namba B24.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Assalamu alaikum. Dakta, barka da ya England. To, alhamdulillah. To dakta, yaushe kenan zai tafi? To a yi bikin mana kawai sai ya tafi da matar tasa. To shi kenan dakta, duk yadda ka ce dai haka za a yi. Amma dai abin na gara a yi auren nan ne zai fi. Haba, haba dakta. A gidan wa za a kawo kayan lefe? A'a, ba a kawo kayan lefe a gidana. Ni sadaki kawai ake kawo a gidana. Kuma shi kansa sadakin ma zan yanke, kuma in na tashi yankewa ɗan kaɗan zan yanke. In shawara ɗan uwana kawo sai.
Amin summa.
Amin summa amin.
Yaya?
Malam Sani.
Na'am.
Barka da zuwa.
Yawa, barka.
Ya ƙoƙari.
Lafiya. Yaya maganar sadakin? Amma dai ina fatan ya kamata a ɗan rage musu sadakin ko kar a kai shi can da nisa da yawa.
To kamar dai da ka sani a mahangar shari'a dai mu kullum sadakin daman kan ƙar mafi ƙaranci za mu yi. Shi yasa na ga ya kamata ya zama gama waya da dakta yana England. Nake ce masa ya bari har sai na same ka mu ji nawa ya kamata ya yi sadaki.
Eh, gaskiya ne. To ai yaya, ya kamata a ɗaura auren kawai, ina ganin a ɗaura auren kawai ita sai a bata a nan. Abin da ya kamata ya kenan.
A'a Malam Sani, yanzun nan fa na gama waya da shi dakta. Nake gaya masa to ko za a ɗaura auren kamar yadda ka faɗa. Sai ya ce da ni a'a, a bari ne saboda baya son a kai yarinya ƙarama ƙasar Ingila saboda yanayin tarbiyyarsu. Ka ji yadda muka yi shi.
Amma fa ni yaya ina jin tsoron irin waɗannan samarin zamanin lalatattun cikin. Kuma kaga kada a bar ta kuma ta zo ta ci gaba da bibiyar wancan yaron mai shaye-shayen nan. To kaga kuma zai zama illa mu a tattare da mu. Ko ba haka ba?
Kuma haka ne kuma. To amma tun da lamarin namu shawara ne, mu shiga cikin mu tattara su duka mutanen gidan sai mu shawara tsakanin. Yarhamukallah. Na gode Malam Sani.
Khadija, Ma'aruf mutumin kirki ne. Ta yaya zan iya rayuwa ba tare da shi ba?
Amsarki tana wajen Ma'aruf, kuma kin ƙi ki ba shi dama ya amsa miki wannan tambayar. Kin nuna ba kya tare da shi kwata-kwata. Ki sani cewa su Abba ba soyayya suka sani ba.
Na sani Khadija, amma zan bi umarninsu ko da ko a ce zan mutu ne. Saboda ba zan iya samun matsala da iyayena ba akan mashayin taban da bai san darajar kanshi ba ma balle ni.
Kar ki yi haka. Ki tsaya ki ji dalilansa. Wataƙila yana da dalilai masu ƙarfi.
A'a Khadija, ba zan kira shi ba. Ba zan kira shi ba.
Hanyar Allah tana da yawa.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shakallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani? Saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
In dai akan auren maganar yar ku Farisa ne, a cire ni. Don ni ban san komai ba akan 'ya'yan. Dama can shishigi na ne ya kai ni, kuma yanzu na cire kai. Kafin na ƙara baƙin jini a cikin ku.
Haba amarya Halima, ban fahimci ki ba. Yadda tun farko duk lamarin gidan nan babu wanda aka taɓa ware ki a gefe, komai da ke aiki. Da haka dan me za ki ce kin cire kanki akan lamarin yaya?
A'a, yaya ta nuna min ba haka ba ne. Dan kawai na ba da shawara akan kar a yi wa yarinyar nan auren dole. Shi kenan yaya ta dinga faɗa min baƙaƙen maganganu. Wai dan ba ni na haife ta ba shi yasa na ce a aura mata mashayin taba. Shi ne gaba ɗaya ta fita daga harkata.
In dai akan in ba da goyon bayan a aura wa 'yata mai shan taba, wallahi ba zan taɓa goya miki baya ba. Ko ke dan baki taɓa haihuwa ba ne, baki san darajar haihuwar ba, baki san ciwon ta ba, shi ya sanya.
To ai yanzu kamata ya ku jira mu ce mu ji akan maudu'in da za mu magana. Mu yi abubuwan da ya tara mu a nan, mu tattauna akan maganar da ta haɗa mu a nan wurin. Ko ba haka ba?
Na gode Malam Sani. Ka san ƙwaƙwalwa irin na mata, gardama ai ba iya zance ba ne. Abin da ya sa na tara ku a nan duka don neman shawarar ku ne. Wato iyayen yaron da yake son Farisa sun tuntuɓe ni akan maganar auren. To kuma ita ta tabbatar min cewa ba ta son sa. To da haka sai na ga ya kamata mu haɗa ƙwaƙwalen mu gaba ɗaya, ku bani shawara ta wacce hanya zan bi don na lallaɓi ita mai sunan mama na Farisa ta amince da wannan auren. Shi ne dalilin da ya sa na kira ku. Amma kuna ta gardama.
Ga wacce take zuga ta nan? Ai ita za ta koma wannan ta je ta warware dukkan wani kulli da ta yi. Idan har bata warware kullin da ta yi ba, to babu ta yanda za a yi a samu yanda ake so yarinyar nan ta auri wanda ake so ba.
Halima, ko za ki taimaka min ta wannan hanyar da ake zargin ki a cikinta?
Ni ce ma nake zuga ta.
Na nawa kuma an ce da kuturu je ka ka gani.
Na yarda ni nake zuga ta, amma da nake zuga ta akan me nake zuga ta? Ina zuga ta akan kin yi wa Allah biyayya ne ko kuma kin yi wa iyayenta biyayya, ko kuma ina zuga ta akan abin da take so? Kuma na tabbata bai kasance saɓon Allah ba. Duk abin da zan faɗa, kai malami ne, ka fi ni sanin komai. Bai kamata ku juya baya ku rufe idonku akan mutum ɗaya ba. Ku ce lalle sai kun bata wanda ta tabbatar muku ba ta son shi. Allah yana kallon ku. Ni kaina ban san akwai wani wanda Farisa take so ba. Har sai da ta zo ta same ni ta ce na roƙan mata ku, ku bar ta ta auri wanda take so. Shine na samu yaya na faɗa mata. Na faɗa mata illar aura wa yaro wanda baya so. Wannan shine zuga? Shi zamani riga ne kuma lokaci mai tafiya ne, kowane allazi da nashi amanu. Yaya ki sani, Allah yana kallon mu. Idan kina zargina akan lalata miki tarbiyyar yarki, to Allah zai mana hisabi ne da ke. Idan ina da niyyar cutar da wani a gidan nan, to ba na so wani ya rufa min asiri. Ya Allah ka tona min asiri.
Amin.
Sannu Umma.
Bilal. Ko kana da wani da ya fi ni abokin shawara ne a waje?
Gaskiya Umma, ina ji cewa gara a fasa aurena da wannan yarinya.
Saboda me, Bilal?
Saboda Umma ba ni ne a gabanta ba. Umma ko magana mai daɗi yarinyar nan ba ta faɗa ba. Gabaki ɗaya ba na gabanta. Ina gani kamar akwai wanda take so fiye da ni. Umma ba ma kamar ba, ina da tabbacin cewa akwai wanda take so.
Amma ba kai ka ce kana son ta ba?
Umma ni na kawo ta. Amma yanzu gaskiya ba zan iya ba. Tana matuƙar wahalar min da zuciyata.
Bilal, kar ka manta kai namiji ne, kuma ɗan boko, wayayye, ka bi ta hankali mana kamar yadda mahaifinka ya faɗa. Ya faɗa maka, ka san mace 'yan ra'ayi ce, amma ana iya sauya mata ra'ayinta. Bilal, na tabbata ƙaramar yarinya ce, za ka iya jan ra'ayinta ta yi maka yadda kake so.
Umma ta yaya zan iya canza mata hankali? Bayan yarinyar nan ba ta bani daman da zan iya mata maganganu ma ta saurare ni. Ta yaya?
Ka ji soko, ai a haka za ka dinga jan ra'ayinta. Kana mata sayayya kana kai mata, ko da ba za ta karɓa ba, sai ka kai gidansu, sannan ka dinga yawan kiranta, ko da ba za ta ɗauka ba.
Kai, Umma, yarinyar nan fa ta yi nisa. Ko ke ga yadda take treating ɗina, wallahi sai kin ce in rabu da ita.
A'a, Bilal, ba zan ce ba. Dan ni na san halin mata. Ko ka manta da hadisin da manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallama? Yake ce zuciya yana son mai kyautata masa a ko da yaushe. Idan har kana kyautata mata, da sannu za ta dawo gare ka.
Umma, ni da zan yi tafiya har na tsawon wata 9. Ta yaya zan iya wannan yarinyar hidimar da har zan ce wai zan iya bata kulawa? Bayan ko zuwa gidansu na yi, sai ta ɗauki dogon lokaci ba ta fito ba, wani lokacin ma ba za ta fito ba.
Kaga Bilal, tunda abokinka na nan, zai iya ka sa shi ya danga kai mata. Idan ka je can, ka danga turo da abu gift ana kai mata, kai da za ka je ƙasan waje ma?
Umma na samu ƙarfin gwiwa. Maganganun da kika faɗa min. Zan ci gaba da gwadawa ko Allah zai sa hankalinta ya dawo gare ni. Na gode Umma.
Shikenan.
Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Wallahi azimu na san ɗaure ni za a yi.
Kar ka ɗauki wannan matakin, oga.
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne. Domin bikin duniya a nan ake yin sa kuma a nan ake gama shi.
Yanzu shikenan saboda ni ba ni da lafiya kake wulaƙanta ni, kake tozarta ni haka?
Ni ba na wulaƙanta ɗan adam, ba kuma zan fara akan ki ba. Amma dole ne kai na mafita.
Wani irin mafita?
Aure nake nema.
Aure?
Duk faɗin duniya mazan ga nan an taso daga masallaci kamar an taso fari daga gona, ta rasa wanda za ta so sai talaka.
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba mun gan magana ni da kai ba?
Ba me ke nufi da ni ne?
Yanzu dan Allah Abbas, tsabar cin amana. Ƙawata ce fa Asma'u.
Ko dai ko ina so in auri kawar matata shi ne ci amana?
Ka farka da wani mafarkin da kake Abbas, ba zan taɓa auren ka ba.
Ki ta zama dai a wahala, idan kuma kina kiran wahala to wahala za ta riske ki. Wallahi za ki haƙuri ki tafi gidanku ki riski wahalan ba a nan gidan ba.
Ni fa lamarin ka bani mamaki yake. Wai baka tunanin ranar da Asma'u za ta gane?
Menene ake tunanin kar in gane?
Ai na gaya ma yaron nan a tsaye yake, ba zai taɓa canja halinsa ba. A sannu za ka gane cewa wannan yaron mugun matsiyaci ne.
Malam Sani! Talaka banza, talakan wofi.
Da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne.
Kashe su ake. Kai kan kan.
Ita rayuwa malam ba za ta yi ba sai ka gagara abokin hamayyarka. A shirye nake na salwantar da tawa rayuwar don ganin na kawo ƙarshen maƙina.
Da kuɗi, da gobara, da maciji, da talaka. Kisa shine daidai da su.
Sanin gobe.